Mun gode ma Allah, kuma muna fatan Allah ya kawo shi lahiya ya maida shi lahiya. Fannin ziyartar shugaban ƙasa abu ne mai alheri. Mun gani yadda ya tafi sauran region na Difa, kuma mun ga inda ya shiga iyaka da Najeriya kenan. Muna fatan nan ma in Allah yarda haka nan ne za a yi. To kaga zai kawo kwanciyar hankali ga mutanen wajen, kuma zai kawo yarda da juna, musamman mu 'yan siyasa cikin dai zamtar da muka gaya wa mutane in Allah yarda labarin da ya ba mu akwai alheri. To kaga mu da kanmu za mu jin daɗi fiye da wani abubuwa ma daban. Kuma in ka ɗauka fannin tsaro, ƙasar Madarin da ƙasar Gidan Rumji akwai wannan matsalolin, kuma can ne zaya. Kuma muna fatan in ya je can, in Allah ya yarda, kamar yadda mutanen Difa suka koma gidajensu baki ɗaya, mu ma nan Allah ya sa mutanen duka a maida su gidajensu cikin kwanciyar hankali, su ci gaba da noma da kiwo in Allah ya yarda.
Wani irin gudunmawa ne al'umma ya kamata ta kawo?
To al'umma gudunmawa da ya kamata su kawo, duka al'umma da 'yan siyasa da 'yan kasuwa da manoma, shi wannan shugaban ƙasa dai na kowa ne, kuma Allah ya zaɓe shi dalili da ya hango irin wannan abu wanda babu wanda ya san abin da ma ke nihin shi sai Allah ɗin kawai. To gashi inda kaga ana shugabanci duk duniya, shugaba abin da yake so ya zo ya yi kwance gida ko ya tai ƙasar waje ko ana gadon shi, kuma yana zuwa inda ake kashe talakawa da kanya. Kaga ba abin da ya kamata a yi godiya ga Allah kuma a mai addu'a Allah ya tsare shi, wannan niyya din Allah ya sa ya ci gaba da ita. Kuma muna fatan ko bayan da harkar tsaro din, duk abin da ya samu gaba na alheri Allah ya ba shi iko ya ci gaba da yin shi. Abin da ya sa na ce Allah ya zaɓe shi, kaga shekaran jiya nan ko jiya nake ji an ce matsalar Nijar duka biyu ce, ko wannan matsala ta tsaro, ko wannan ne matsala ta cin hanci, ko matsala ta rashin karatu da sauran wasu matsaloli haka na lahiya wanda ba su yi yawa kamar waɗannan ba. To kaga shekaran jiya ya ce za a yi bunƙasa karatu, har ya ta yi ƙasar waje can ƙaro ƙarfin yadda za a bunƙasa karatun. Kuma shekaran jiya nan an ce an samu kamar mutum 14 wanda aka tsaida don saboda hiddo hakkin ƙasa gare su. To ka gani sai a ce alhamdulillahi, Allah ya ba shi iko duk abin da zai zama alheri ga ƙasa Allah ya tsare shi, ya ba shi ƙarfin gwiwa. Kuma da mu da mutanen da suka zaɓe mu da militan ɗinmu da duk wani mutum ma, ko ɗan adawa ko ɗan majority ko ɗan baronmu, muna kira ci gaba da mai addu'a Allah ya ba shi iko, tunda abin da mutanen Nijar suke nan suna nema dama wanda zai adalci cikin waga ƙasar baki ɗaya. To ga alamu kuma ina gani Allah ya zaɓe shi ya kawo shi, sai goyon bayan mutane kuma ake neman Allah da.